Yana ɗaya daga cikin albashir mafi girma wanda idan na ji nakan yi farin ciki, in ji kamar na zuba ruwa a ƙasa in sha, shine in ji sojojin Najeriya sun ci nasara akan 'yan ta'adda. A duk lokacin da na ji an ce an kashe wasu 'yan ta'adda, farin ciki nake, murna nake, godiya nake wa Allah. A lokacin da na samu labarin cewa rundunar sojojin Najeriya sun ci nasarar daƙile wani mummunan hari wanda 'yan ta'addar ISWAP suka kai a wani gari mai suna Mainahari, wanda wani ƙauye ne da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Biu da ke Borno. Na yi farin ciki sosai, na ji daɗi, sai da ne sujjada domin godiya ga Allah Subhanahu wataala. Farin ciki na ya ƙaru a daidai lokacin da na ci karo da wasu bidiyoyi inda na ga gawawwakin waɗannan 'yan bindiga an tarwatsa su, kan wani ya fashe, kayan cikin wani sun burtso, ga gawawwakin su nan a wulaƙance akan titi. Na yi murna sosai. A cikin bidiyoyin an ga sojojin Najeriya suna celebration, a inda aka gansu suna kewaye gari suna rally, ga mutanen gari nan suna ta murna, suna ta murna, suna tsalle, suna nuna goyon bayan su ga nasarorin da suka ci a wato ko kan waɗannan 'yan ta'adda. Bari in sanya muku wani ɓangare na bidiyoyin murna ɗin da sojojin Najeriya suka yi. To kun gani dai, kamar yadda rahotanni suka zo mana, waɗannan 'yan bindiga sun je sun kai hari a can Buratai, kamar da muka riga muka shiri na musamman a kai. Wancan hari da suka kai, sun kai wani ɓangare ne na makarantar sojoji wacce tsohon shugaban sojojin Najeriya Buratai ya gina. Wanda wancan hari da suka kai ba su kai hari akan wani gungu na sojoji ko wata kafa wacce sojoji suke ba, a'a, sun kai hari ne ta wata kafa wacce ba nan ne guraren da za su iya yin gaba da gaba da sojoji ba. To mutanen sun sanar da cewa za su zo ainihin wato ko Biu ne, amma suka juya suka tafi can. Bayan wannan ta wuce, sai gashi a jiya sun aika da wani mummunan hari na bama-bamai a cikin wancan ƙauye mai suna Mainahari. Wani daga cikin sojojin Najeriya ya ba da labarin yadda suka ji fashewar bama-bamai, yayin da suka bincika suka gano cewa a wancan ƙauye mai suna Mainahari ne, wanda wannan guri yana dab da inda suke. Dandanan sojojin Najeriya suka garzaya suka je wajen. Wannan ya faru da misalin ƙarfe 3 na rana ne. To bayan nan 'yan ta'adda ɗin sun zo da kansu, a inda suka shigo garin suna ɗauke da mota ta yaƙi tare da manya-manyan makamai. Sai dai kash, sun haɗu da ajalinsu a hannun jaruman sojojin Najeriya, a inda suka yi musu irin kisan kwaf ɗaya ɗin nan. Gaba ɗayansu sun aika da su lahira, sai 'yan kaɗan waɗanda aka damƙe su a hannu. An ci nasarar ƙwace wata ƙatuwar motar yaƙi wacce take ɗauke da makamai, tana da hatsarin gaske, an ƙwace ta. Akwai wasu gungu na makamai, su ma duka sojojin Najeriya sun ci nasarar damƙe su. Babu shakka wannan nasara ce mai girma sojoji suka samu. Al'ummar Najeriya, mu ci gaba da addu'a ga jami'an tsaro akan Allah ya ba su nasara. Gwamnati, Allah ya taimaka mata akan yaƙi da ta'addanci. Maciya amanar tsaro, Ubangiji ya kunyata su, ya tozarta su. Ya Allah, ka bawa ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.